Magana haka a tsatsaye.
To ai kafin ki zo an gaya mana abin da yake damu. Ai duk abin da kika taba sai ki ga ya rushe. Ko kuɗi kika samu ba su albarka.
Wannan haka yake. Wa ya faɗa maka malam tun kafin na zo?
To ai manya sun gaya mana, aljanu sun gaya mana. Kuma babban matsalar ki ma baki a cikin gidan tauraruwar Zara.
Me kenan?
Eh, wata tauraruwa ce mai haske. To ke wani baƙin dutsuna ne suka kewaye al'amuranki. Shi yasa duk abin da kika tunkara ba ki samun nasara.
To yanzu ina mafita?
Mafita wankan magani. Ai wankan magani ne kaɗai zai raba ki da wannan aljanu. A yi miki wankan magani ki dawo lafiya ƙalau.
Wankan magani?
Yi mana.
Ban gane ba.
To inda kin shirya a yanzu sai a yi miki ba.
Yanzu.
Eh. Ai saboda an gaya mana cewa za ki zo na tanadi wannan bawa. Kin ga wannan bawa? In aka cika shi tab da ruwa na ɗora ki a ciki na wanke ki tas. Shikenan. Wannan shikenan. In kika shiga yanzu to sai gobe yanzu za ki fito. In kika shiga da yamma sai gobe da yamma za ki fito. In kika shiga da daddare sai da daddare za ki fito. In kin shirya kin shiga yanzu to insha Allah gobe yanzu sai rabu da aljanu za ki dawo fayau.
Hakan yana nufin kenan kwana za a yi.
Kwana za ki. In kin shirya ki shiga yanzu a samu a yankan maganin nan a raba ki da aljanun nan. Ki dawo lafiya.
Ai ni malam ba abin da ba zan iya ba dan ina son in ga na rabu da matsalar nan.
Kin ga irin
Yanzu abin da zai faru tun da haka ne sai in kashe wayana.
Allah ya gane da ki.
Mu shiga a yi abin nan gobe da rana sai in fito in kunna wayana.
Eh, Allah ya gane 12 ma an gama. Shiga. Zan shiga. Yanzu wani bokiti kafin ma wani kin ga wannan? Wannan abun da su zan ɗaure su aljanna. Eh, in Allah ya shiga. Wannan bokiti kuma dam zan cika shi da ruwa. Na kai wannan makabarta. Yanzu ban san a wanne yanayi zan same shi ba.
Kin sa ni na je wajen mutumin da kike tsammani malami ne. Na je iya bincike na da na je na bincika, ashe ba malami ba ne da kirki, boka ne. Kin je ya yaudare ki, ya rintuma maki ciki. Ko? To shikenan, tunda wannan abun ke kina ganin can daidai ne abin da kika yi, ni babu abin da zan ce. Fita ce yanzu dai kin daina fita, za ki zauna a gida har sai kin haihu.
Haihuwa kuma baba?
Kwarai da gaske, ba za a zubar da wannan ciki ba. Za ki haife shi ki dire ki a nan gidan, domin shi wannan bokan da ya maki wata rana zai dawo zai nemi ɗan, zai masa amfani.
Don Allah baba a rufa ma asiri a zubar da cikin nan.
Ai babu wani maganar rufin asiri, rufin muke asiri a zubar da ciki a lahira Allah ya tambaye ni, to wallahi da in kunyata a lahira gara in kunyata a duniya. An ni hake din, kuma kin daina fita daga nan, kin daina taka kafar ki fita ko ina. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Dube gidan Allah.
Don Allah.
Duba. Kaman wayayya. Ni kin ga fitata, kuma in na ga sawunki, can sawunki in na gani a waje, ni da ke ne wallahi. Za ki ga yadda za mu.
Na shiga uku na lalace. Allah ka sa cikin nan ya zube shi da kansa.